To, assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a shirinmu na Ina Mafita. Shirin da muke tattauna a kan zamantakewar al'umma gaba ɗaya, zaman gidan miji, zama tare da 'ya'ya, zama tare da kishiya, duk ya shiga cikin wannan shiri namu na Ina Mafita, kuma abin da muke tattaunawa kenan. To, yau kamar yadda muke tabbatu a kan rusasshen gidan aure, to bayan yana rushewar kuma ana faɗan dabarun da za su gyara shi wannan gidan aure da yanayin da ya kamata a mu'amalanci ta yadda hanyoyin da shi gidan auren nan ya rushe. Abin da za mu ɗora kai kenan, kamar yadda muka ce za mu yi magana ne akan yadda za a gyara rusasshen gidan aure tare da Malam Abdulkadir Alhamad. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, Malam, me za ka ce?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, kafin amma mu fara, tunda akwai lambar waya da muke bayarwa da ake ɗan rubuto wasiƙu, tambaya ko kuma dai a nemi shawara. Akwai 07035151376, 07035151376. To, sai kuma ɗan wasiƙun da masu sauraro da kallon mu duk suka turo, to zan ɗan karanta abin da ya sawwaƙa, wanda daga nan kuma insha Allahu sai mu ɗora. Wannan ya ce, assalamu alaikum, gaskiya ina jin daɗin wannan shirin naku, ba na wuce wannan shirin duk sati, shi yasa nake kunnawa na ji ni da matata saboda muna amfana. To ka ji abin da wannan ya ce. To bari mu koma daga wannan ya ce, salam malam, muna godiya.
Alhamdulillah.
Malam, wani lokaci wasu matan idan suka yi wa mazansu laifi, idan suna ba su haƙuri ba su haƙura. Don Allah a yi musu nasiha. Sako daga Abubakar Abdullahi Sheka. Za a yi nasihar ko in ci gaba da ɗan karanto wasu, ko a ɗan yi nasihar sai mu abu da.
To, a minti ɗaya nasihar da za mu yi, mata suna yawan yin ƙorafi su ce sukan yi laifi, wataran sai su karɓe shi a laifi kuma su ba wa maza haƙuri, amma mazan su ƙi haƙura.
Eh.
To wannan gaɓa ce wacce da yawa tana kaiwa ga rushewar gidan aure ko kuma alamu ne na rushewar gidan aure. Ma'ana ba dukkan laifi ne idan kika yi shi ne kaɗai laifin ba. Wani laifin kawai tari ne yake tada amai. So lokacin da kike ba da haƙurin da ragowar laifukan, in baki sa'a ba ma kin tsinkuno a faɗi duka ragowar kenan. Shi ya saka lokacin da kike ba da haƙuri ki yi taka tsantsan. Ki kula da abubuwa guda huɗu. Na ɗaya, mu sani cewar ba da haƙuri baya nufin laifin ya tafi ko an shafa laifin. Laifin yana nan, haƙurin yana nan. Wanda ya rinjayi wani ne yake sa zuciya ta yi ta ɓangarensa. Akwai laifin da yana nan, ba da haƙurin yana nan. Shi yasa addininmu na Musulunci aka rawaito mana cewa ma'aiki in yana yin istighfari, wani gurin aka ce sau 100 ko sau 70 alal aƙalla a kowace rana. Duk da kiyayewarsa da rashin saɓansa. To tuba zuwa ga wani abu laifi baya nufin automatic laifin ya tafi, yanzu tuban ne ya rage. Sannan na biyu, ki kula kina yin laifi lokacin tuba daga wani laifin. Da yawan mata in sun ma laifi suka ce ya haƙuri, in baka haƙura ba ka yi laifi kai.
Taɓija.
Ina ta baka haƙuri ka ƙi haƙura, to kin gani iya kake so in ma.
Ka ƙi haƙura, ya kake so in maka?
To mu kula da wannan mata, a gurin ba da haƙurin wani laifin za ka iya ƙirƙirar wani laifin na daban. Sannan abu na uku, salon ba da haƙurin.
Yau.
Kowane mutum akwai yadda ake bi gurin a ba shi haƙuri.
Ta ba shi haƙuri sosai.
Shi ya saka ba da haƙuri a gurin ɗan adam kamar lallashi ne. Shi kuma 'ya'yanka ma da yawansu ka sani, ka san kowanne yadda kake bi ka lallashe shi. To yadda ke shi ma mijinki sai ki gane da wanne salo ne, da wanne tsari ne, da wanne kuma abun nan ne ake bi a lallashe shi.
Ta wace hanya ce mace ai ta san mijinta, ta san mijinta.
Sannan yauwa, yauwa, kada ki koka na ba shi haƙuri ya ƙi haƙura. Wani haƙurin wallahi gara laifin aqbahu minal dhanbi, ya fi ainihin laifin haƙuri. Ya fi ainihin laifin matsala shi ba da haƙurin. Sannan na huɗu wanda za mu tsaya a kansa shine mafi gogewar ba da haƙuri, Anty Lami, shine wanda ya zo a addini Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce ku yi aiki na gari sai ya shafa mummunan aiki. To yawanci mu koyi ba da haƙuri ta hanyar wani abun na kyautatawa. Wannan ɓangaren gaskiya maza sukan ɗan fi mata wayo a cikinsa. Namiji wataran in ya san ya kuntuka mata tsiya Sai ki ga ya mata wani abu na kyautatawa.
Nake sosai, sosai.
Wai aka ce wai kyautar menene, danna ƙirji in za a yi kishiya ko?
Ƙirji. Mm.
To in ya san ya kuntuko wani laifin sai wani abun. To su ma mata kula da wannan. Lokacin da kika yi laifi kar ki ɗauka mijinki yana nan a yadda yake a da.
Mm.
Ta yadda in kin murmushi ko kwarkwasa ko wani abu, wataran in yana cikin ƙule, in zuciya ta ƙule tana cikin damuwa ba ta ganin kyawun abin da yake fili.
Mm, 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 mm. Abin sosai.
So da haka waɗannan abubuwa ne guda huɗu mata a lura da su. Ba gazawa ba ne ba da haƙuri, kuma ba doka ce in an ba da haƙuri dole take yanke a karɓi haƙuri ba. Sannan ba doka ce idan salon da kika ɗauka na ba da haƙuri shi ma ya zama salo ne na daidai ba. Zai iya yiwuwa wani salo ne shi ma mai ƙara cunkusa ma ɓacin rai. Sannan kuma ba shi haƙuri ba sannu ba ta maganin ciwo.
Ciwo sosai.
Yauwa, shi haƙuri baya kautar da laifin da aka yi. Wannan laifin yana nan, haƙurin yana nan. Shi yasa sai an yi da gaske, an yi ba da haƙuri, an dabarun da zai lulluɓe laifin shine ake samun sauƙi. Amma zuciya tana riƙe mummunan abu fiye da kyakkyawa.
Kuma ya zamana ba a sake yi ba. In aka sake yi to ya zama ganganci.
Ya zama ba a sake yinsa ba. Dama maimaita kuskure suna cewa wai zaɓi ne.
Eh, yauwa.
Repeated mistake is a choice. In dai kika ya zama abu ne da ma in kin ba da haƙurin ya san gobe kuma yi zaki, ko kuma ya san da dalili kika ba da haƙurin. Kin yi laifin kwana 10 da ya wuce, sai yanzu kike son tafiya unguwa kika ba shi haƙuri. Sai yanzu kike son kaza, wannan gaskiya ba sunansa haƙuri ba, sunansa dabara irin na kafiran baya.
Lalle kam. Sosai. Mm.
In suka gansu a cikin teku sai su yi ta kiran Allah da neman taimakonsa.
Subhanallah. Mm.
Wai za na jahum ila idan kuma Allah ya tseratar da su zuwa ga dandagaryar ƙasa idahum mushrikun sai su koma laifinsu. Za ta yi ta ba da haƙuri, ta yi ta ba da haƙuri, ya ce musu wallahi za ta koma, ƙarya take, wahala kawai ta ji. Da dalili harbin zuma. To shi ma wannan yana hana a karɓi laifin. Yanzu ake jin tsoron wanda suke yin imani su kafirci, su imani su kafirci, faɗi bai ala qulubihim fahum, sai su zo daga ƙarshe kuma kafircin su dawwama a cikinsa. Kaucewa maimaita abin har zuciya ta yadda cewar haƙurin da yake bayarwa haƙuri ne na gaske, ba haƙuri ne na tuban muzuru ba.
To alhamdulillah, wannan shi ya sa ma sai na tuno na gani a group ɗin da muke da shi, wata ta turo abu similar to wannan, amma ita akan cewar ko me ta yi wai mijin baya gani, ko me ta yi mijin baya gani. To mu aje wannan a gefe, a group ne an aje a same ta, dan na gaya mata na ce wannan magana bai kamata a faɗe ta ma gaba ɗaya a cikin group ba.
Eh,
Wani abin yana buƙatar sirri, ka zauna da sirri ne tsakaninka kai da wanda zai baka shawara.
gaskiya ne. Kan wanda zai baka shawara, gaskiya ne.
Kowa shawararsa zai bayar, a ciki wanne za ta ɗauka.
Wallahi mijinki ya
Sai a je a ɗauki gurguwar shawara. To sannan kuma na yi ɗan wani azarbaɓi na ci gaba da magana ba tare da na roƙarwa mahaifiyar malam addu'a daga gare ku ba masu sauraron mu. Ya yi rashin mahaifiyarsa na jin yau kwana 5 kenan. Kwana 5 kenan, muna fata za a yi mata addu'a, kuma ni ma nan ina miƙa tawa addu'ar Allah ya ƙara jaddada rahama a gare ta malam.
Allahumma amin.
Sai kuma mu ci gaba. Wannan ce assalam, fatan alkhairi zuwa gare ku, mun ji daɗin nasihohin nan da kuka yi, Allah ya saka muku da alkhairi. To saƙo daga Abubakar Gamoji.
Allahumma amin.
To bari mu tafi wani, akwai tambayoyi.
Mun gode ƙwarai.
Maza suna da bambancin abubuwan sha'awa a jikin mace. To kuma na manya ya bambanta da na samari. In ji wai Yahaya Dawakin Tofa. Ban sani ba mun yi wata magana makamanciyar wannan ne da ya sa shi ya turo.
Ni ma ya tsinkayi wata magana wacce ba ita ce manufarmu ta gaba ɗaya ba, kawai dai ta shigo cikin zance ne sai ya yi magana a kanta.
Yauwa. Yau. Haka ne.
So mu ci gaba.
Yau wannan ya ce ku yi wa mata nasihar su daina jin kunyar tattalin miji. Mata ƙabilu sun fi tattali da tausayawa miji har da biyayyar aure. In ji Yahaya Dawakin Tofa. Ina ga daga nan sai mu tsaya kuma sai wani lokacin sai mu ci gaba don mu ɗau shirin da za mu.
Yahaya Dawakin Tofa, maganarka haka ne, amma a gama garin tunani.
Mm.
Kowace al'umma tana da salo na rayuwarta, tana da salo na zamantakewarta, tana da salo na kuka da dariyarta.
Ƙwarai.
Wataran kawai mune wani abun kallon kabarin bature ne.
Mm.
In ka kalli wajensa fes-fes da waye baka san cikin ya ake ciki ba.
Yayi.
Kowane al'ummu ba su tsallake kasancewarsu 'yan adam ba, ba su tsallake kasancewarsu masu rauni ba.
Ba su tsallake kasancewarsu masu gazawa ba. Babu wata al'umma a duniya da take ta yi attaining level na perfection, wai ta isa ta kai wani matsayin na isa na kan yin daidai. Abin da ya fi kamata mai hankali ya mayar gare shi shine ya shiga cikin wa'incan al'ummatan ya ji su kuma ya suke kallon mu. Da yawa ta dalilin tattauna irin wannan mukan yi wasu tafiyoyin ko shiga wani yanayin ko shiga cikin wasu al'ummatan domin fitar da wani abun bayan karance-karance, tunda karance-karance in most of the cases yana zama value laden da tunanin mai rubutun a ciki. To abin da muka yi na tsaraba a cikin irin waɗannan ɗan shige-shige da ake shine al'ummar da muke suke ba mu sha'awa, mu ma wataran muna ba su sha'awa. Matan da suke burge mu na wata al'ummar, su ma mazan waccan al'ummar matanmu suna ba su sha'awa.
Suna
Akwai mutumin namiji ne da muke magana shi, ya ce shi abin da ya sa yake son auren matar Bahaushe, wai a ce in za ta fita sai ta gaya ma.
To su kuma ba haka abun yake ba.
Wane mutum?
To.
Ya ce wai a ce wai za ta saka kaya ta rufe jikinta, ita ta zama taka ce kai kaɗai.
Eh, kai kaɗai.
Kallon jikinta ma ba wanda zai kalla.
Sosai.
A lot of abubuwa ne. Shi ya saka akwai abubuwan da dole sai to kuma shi ne yake tunanin wai shi ya ci waccan ɓagas ɗin, ka ci ƙwara ka ci bado. Wallahi Anty Lami ba zai iya jure wannan abun ba.
Ɗan gata kenan.
Yadda na faɗa, wani Bahaushe ne zai yadda a ce matarsa wai ATM ɗinta yana hannunsa? ‘Yan kaɗan ne. Wai duk kuɗin da ya shiga account ita tana da access shi.
Ita tana sani.
Ki je kantinan waɗanda muke faɗa ɗin, za ki ga matar ce manajan.
Sosai.
Kuɗin dukka ta san me mijin yake da shi. Kuma a most of cases za ki gani ‘yan uwanta su ne ‘yan uwan mijin. Su ba su da tsari na kula, ɗa ya kula da iyayensa ko da danginsa. Dangi kawai amfaninsu a kan kowane mutum shine ya raini ɗan. Amma in ɗan ya tashi za ki ga gidan ɗan a birni hamshaƙi, su kuma iyayen suna village, suna ƙauye. Har idan zai je ko za su zo wani special abu ne. Ko ki ga uwar shi mahaifiya da za ta zo gidansa da safe, in kika je za ki ga tana ba fulawa ruwa, tana yi musu ƙananan aikace-aikace a gidan ɗanta.
Haka ne. Muna gani ai.
A to zai yadda da wanda bai yawo ba ma ka kalli fina-finansu.
Sosai. Sosai kuwa.
Bahaushe zai yadda da wannan tsarin dan an mai biyayya? Dan mata ta yi mai biyayya kuma ta yadda da wannan mallakewa?
Muna da wannan case ɗin ma. Yana nan yana jiran mu.
To saboda haka mu daina yi wa matanmu hukuncin da ba za su ci ba. Idan ka ce za ka yi kwaɗo hukunci ya hau bishiya, ka so ka zalunce shi ne. In ka ce jarabawa da za ka yi akuya na a shiga ruwa ne, daman ba a so ta ci ba.
Sosai.
Kowa da nasa salon, kowa da nasu tsarin. Mu yanzu a nan abubuwan na rashin kirki da rashin mutunci wanda ya zama normal, ya zama shi ne tradition a wasu guraren da muke matan suke burge mu. Wallahi azimu a nan gurin mu baƙo ne.
Baƙo ne.
Akwai abokinmu muna first degree a UK, ya taɓa yin budurwa ɗaya daga cikin ƙabilun da suke ƙayatar da Bahaushe ta ɓangaren biyayya da kuma ganin suna da commitment a aure. Anty Lami, ba auren su kai ba. Ba auren su kai ba, kawai soyayya su kai ba, su yi wata 6 ba. Wallahi pin ɗinsa har na password ta sani, har na Facebook ta sani.
To, To. Tana bibiya.
Wallahi.
To.
Sai daga ƙarshe ya lura ma akwai wasu ‘yan uwansa da suke kiransa mata, ta sa su a blacklist.
Taɓɗijan.
Ba ta son mu'amalarsa da su.
Bai da shi da mu'amalarsa da su.
To kai mai son kwarkwasa da iya tattalin mijin, ka shirya wannan?
Ƙwarai. In ya shirya bismillah ya je ya lalubo.
Beta asu na money kila mu.
Kila ƙwarai.
Duk abin da ka gani akwai farashin da za ka biya.
Sosai sosai kuwa.
To da Allah kar ka sa kanka a damuwa. Wannan addinin ya ba da shaida mafi girman tattali da kwarkwasa da iya yi da mace za ta yi ta burge ka shine ta kame kanta.
Shi kenan. Shi ma kuma shi ne burgewar a wurinsa.
Shi in kana da hankali, matarka ce, amma wa'yancan da kake gani ba matarka ba ce kai kaɗai mafi yawansu.
Kai kaɗai. Yawwa. Ina.
Sannan mafi tattali da burgewa shine mace ta zama subjected to you.
Mata da yawa in sun aure a bahaushiyar al'ada, gidansu ma ba a sa su a cikin lissafin 'yan gida.
'Yan gida. Sun bar gidan ai.
Wannan sadaukarwar ita ce za ka zo ka ɗauka kai ta kwatanta ta da wata wanda ƙyalƙyal banza ne.
Ƙyalƙyal banza ne kam.
Abin da ba gangan ne, mafi yawan lokaci a zahiri ne, kuɗinka ne ko mu'amalarka ce. Ita ko nan da kake kallo 'yar gona gonar, duk abin da take maka da gaske, iya gaskiyar ta kenan.
Gaskiyar ta kenan.
In ta yi faɗa ta yi zumbura baki ta menene, ai mai gogewa Anty Lami baya son mace kowa dalan, baya son mace ta cika iya yi. Nan muka ba da misali, wani ya yi aure, bayan sati 2 aure ya mutu, kawai kaset ɗin bikin yake kalla. Sai ga daga mu'amalar macen da irin waɗanda suka zo taya ta murna tsakanin samari da maza da waye, da kalar matan, da yadda ta yi rawa a gun biki, ya ce wannan gogaggiya ce, ta wuce gona da iri.
To.
Da yawa.
To.
Kuma kai ka kalli gidanku, ƙanwarka ana koya mata wannan salon da kake so matarka ta yi ma, tsakaninka da Allah.
Matarka. Ko ya gani a gida.
Girki, to, girki kaɗai ake koya mata da tsafta da girmama mutum ko da kwarkwasa.
Ai wani abun kana gani daga gidanku ma kana ɗaukarsa. To.
Kana ganin ana koya mata dabarun, to me yasa kake so ka azabtar da ita? Kuma ba ita kake azabtarwa ba, wallahi kanka kake azabtarwa.
Tashin hankali.
Ka riga ka aure ta, ba za ta iya canja ba, wannan ne salonta.
Ba za sosai.
Za ka zauna kullum in ka kalle ta haushi za ka ji. Ba dan tana da abin haushi, don zuciyarka tana cikin abin haushi. Dama abu biyu ne, ko abin zahiri ya ɓata maka rai ko kuma zuciyarka ta zama a ɓace. Komai ka kalla sai ya baka haushi. Ba abin haushin ba ne, amma kai ne a fusace. To da haka mu daina ɗora a kanmu makoma.
Ta wani gidan aure da na gani ko na sami labari shine mata wajen guda huɗu ne a gidan. To wai su irin wannan tsukewar sai suke ganin kamar ita za ta ja hankalin mijin. Guda ɗaya a cikinsu kullum tana cikin sutura ta doguwar riga, amma dai doguwar rigar za a yi mata ɗinki style. In ta shigo gurin suna zaune, mijin ita yake kallo. Saboda shi wannan ne ya fi burge shi, ba ki tsuke ki saka dogon wando ko ki saka ɗan siket.
That is it.
Wannan ba shi da matsala da su.
Wallahi da yawa sai su fara, da yawa sai ya fara zargin mace.
Shi ɗin ne. To wannan shi ne.
Saboda mu ba salon mu ba ne.
Ba salon mu ba ne.
Sannan wani lokacin kuma yanayin da ake ciki ɗin. Ka je ka samu mai wacce ta iya tarairayar. Wallahi aurensu ya fi samun matsala.
To.
Salon tarairayar mu wallahi yana da birgewa. Wasu gidajen namu, Anty Lami, ba ma gidanka ba ne kai kaɗai. Kana zaune da 'ya'ya sun fara girma, ko kana zaune a yanayin da wani yana iya shiga gidanka, ko kana zaune a wani kaza. Sannan ki zo ka ce wai matarka sai ta yi kaza, sai ta yi kaza. Wallahi kwana 2 ne zai daina burge ka, ya zama ma azaba.
Sosai, sosai kuwa.
Kwana 2 ne.
Sai an shiga harkar kishi.
Wallahi. Kwana 2 ne za ka daina ganin wannan a matsayin alheri. Shi ya saka mata muke kira, kada maza su ruɗe ku da wannan. Kada ku zama dogmatics, kuna can wai a wajen wata era 1987 ko 1932 ma. A'a, ku shigo wannan duniyar, amma kada ku yadda ku zaƙe a ciki.
Haka ne.
Aure muka zo da ƙyar muka ƙwace shi daga rushiya.
To.
Chatting matar take masa, wallahi lovely chat, chat na soyayya da komai. Amma duk sanda ta tura sai shaiɗan ya yi decoding ɗin message ɗin, ya fassara masa saƙon nan.
Ka ji. Sai yawwa.
Irin sticker ne na, tunda abu ne muke don saƙo ya isa, sticker ne irin na mace ta runguma namiji, ƴan ƙananan stickun nan, ko an yi abin love ko an yi wane ne. Question ɗin da ya fara, wai ina ta samu wannan?
Ta tura. Ikon Allah. Wani ne ya turo mata kenan?
Kin ma faɗi maganar da ya faɗa.
To, abun kenan ai.
Ina ta samu wa'annan?
Subhanallahi. To kaga shi kuma baya cikin wannan.
Ina ta samu take samu irin wa'annan saƙonnin na soyayya?
Query. To.
Kun ji tsohuwar ma'aikaciya wai query.
Sai eh mana sai ta ansa within 24 hours ko ma some few hours a ciki.
Shi ne bala'in ma'aikaci. Eh, wallahi tallahi. Why disciplinary action will not be taken against you?
Yawwa.
Wani statement mara daɗi kenan. Sai ka amsa dan me ba za a ɗau hukunci a kanka ba.
Don me? A kanka ba.
To zancen gaskiya kenan. To da Allah kada ka yi exposing ɗinta to level ɗin da kuma in abin ya sauka daga kanka za ka sa ta a defensive side. Ya zama kuma neman bawa kanta kariya take. Ka bar ta baiwar Allah.
Dan wannan tafiyar da take kurɗin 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 tana tafiya, ta kawo ma kunu, ta kawo ƙosai, ta ita a ganin ta burgewa kenan, karɓa daga gare ta, karɓi.
Burgewa ke. Kawai shi kenan.
Karɓi daga gare ta. Amma Allah akwai mazan da da yawa ba sa son matan su yi mu'amala da ta waje saboda sun san su. Ƙoƙarin burgiya da gayu gayun ya shiga jikinsu, kowa ma shi suke masa.
Burge. To.
Ba sa iya restriction. Mu koma zance.
To, yanzu ai zancen shine daman mu ga yadda za a gyara rusasshen gidan aure.
Ne.
Mutane za su ta ji muna rusasshe, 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 amma idan suna bin shirin za su ga cewar ko me za mu faɗa yana da bambanci a rushewar ma.
Da ɗan uwansa, ƙwarai kuwa.
Eh, saboda haka mu je zuwa.
Gyara rusasshen gidan aure, rusasshen gidan aure shine muka ce auren da, bari mu faɗe shi a layi ɗaya. Shine auren da means of communication ya katse. Yadda ake magana juna ta lalace.
Mu'amalantar juna.
Wata daga ciki wanda mai jagora ta yi dungu a cikin tambayarta, ta ce sun samu saɓani da mijin amma ko me ta yi ba ma ya burge shi. Kuma in ta yi magana ma laifi, in ba ta yi magana ba laifi. To nan alama ce ta alaƙa ta yanke.
Ta yanke.
Ta yi sako-sako, network ba kyau. To shine rusasshen gidan aure. To yadda muka faɗa akwai ɗabi'a, mun tattauna su a baya, wanda wannan abubuwan ɗabi'u ne kuma tabbas ne, zahiri ne. So ba sa buƙatar gyara. Su kai yake buƙatar ka gyara. Har muka yi wata magana da mutanen iyayen kishi suka yo ca. Wai mun ce mata da yawa salihai ne, muminai ne, ɗabi'antu su ne. Yadda ka ɗabi'ance su ne yake sawa su zama ba na gari ba.
Haka ne.
Wannan har wani yana tuhumar wai is that education research ne ko kuma hasashe ne.
Eh.
To wannan wani abu ne da is too obvious to be confirmed.
Sosai.
Fitowarsa ta kai filin da ba sai an tabbatar da shi ba.
Sosai.
Ɗan adam by nature, Aunty Lami, duk a inda yake, yadda aka mu'amalance shi yana da tasiri a yadda zai mu'amalance ka. Duk kowane ɗan adam. Akwai ɗan adam ɗin da, Aunty Lami, a haɗa bibi ne, mai son fitina ne. Wala in ka zama dolo gurin mu'amala da shi zai fitine ka. Akwai ɗan adam ɗin da mai kirki ne, amma in ka zama mai kaushin mu'amala da ƙoƙarin ciman mutunci za ka ƙure shi. Duk ɗan adam haka yake. To abin da ya bambanta ɗan adam namiji da ɗan adam mace shine ita mace tana saurin tasirantuwa da yanayin da take zaune.
Haka ne.
Shi yasa shari'ar musulunci ta keɓe ta ta yi rayuwarta a gida. Sai dai idan da larurar da za ta fita waje. Saboda ɗaiɗaiku ne suke da ƙarfi, Aunty Lami, na tunani da suke iya kare kansu daga shiga salon wata rayuwar. Shi ya saka da kin kalli gogagge a cikin rayuwa, wallahi da ya kalli mace, ya yi mu'amalar awanni ko ƙasa da haka da ita, zai gane a wane simfi take rayuwa.
Ƙwarai da gaske.
Zai ce wannan ma'aikaciya ce, wannan housewife ce, wannan sana'a take, wannan bazawara ce ko tana mu'amala da zawara, ko kuma wannan wayiya ce ko tana mu'amala da wayayyun mata. Daga yin da ta yi magana.
Magana. Ai aka ce action speaks louder than voice.
Wallahi to, to haka tasirantuwarta kenan.
Daga nan za ka gane cewa.
Shi ya saka Allah duk yadda ka aure ta, akwai waɗanda suke yin gwaranci. Aunty Lami, yana nan shi wayayye ne, wani ya karatun boko ya zama Dakta, sai ya tafi wai ƙauye da ya auro 'yar ƙauye.
Shi ne yake so.
Saboda wannan biyayya yake so, ya mance yau da gobe ɗabi'unsa da environmental factor za su mai da ita ba 'yar ƙauyen ba.
Ah, sosai. Yawwa. Ba 'yar ƙauyen ba. Tabbas.
Kuma wataran in ta tashi kilewa sai tafi mai kora shafawa.
Shafawa. So nawa aka yi?
Saboda haka magana ce ta ya ka mu'amalanci mutum.
Yawwa kawai.
'Yar birnin da kake so wallahi ba wa lokaci lokaci ka mu'amalance ta salon yadda kake so abin ya kasance, za ka ci riba wallahi.
Sosai. Sosai.
Za ka ci riba. Nawa ne, Aunty Lami, mu da 'yan ƙananan shekarun mu, amma nawa ne mutanen da mun san su matan ne ana faɗar kaushin mu'amalarsu da waye, kuma wani yana nan yana zaune da su for donkey years.
Sosai.
Sani ne, gogewa ne.
Sani ne.
Saboda haka zancen gaskiya maza, ko kun yadda ko ba ku yadda, ko kun haƙuri ko ba ku haƙuri ba, yadda kake mu'amalantar mace wallahi yana da tasiri da yadda za ka ji daɗin rayuwa da ita ko ka ji akasin daɗi da ita. Muna amfani da wata kalma a yi mata underline, mu'amalantar mace.
Ba mu ce kyautata ko munanawa ba.
Mu'amalanta aka ce.
Yauwa, yadda kake mu'amalantar ta. Your approach toward the world determine the world approach toward you.
Mu'amala kuwa Yauwa.
Yadda ka fuskanci duniya yana fassara ya duniya za ta fuskance ka. Yau da haka mu daina ɗaukan sasan insult. Su ma maza da yawa, Anty Lami, mata suna canja musu tunani. Wata mai hankali, ƙaramin shekaru, ƙananan shekaru ne ita, amma ta burge ni.
Sosai. Sosai.
Ta ce wai ta auri miji, sai take cewa ita damuwarta tsohuwar matarsa ta lalata shi. Salon da ta bi da shi gurin mu'amalanta har yanzu shi yake tasiri a tunaninsa.
Mu'amalanta.
Shi ma yana canjawa.
Sosai.
Shi yasa za ki ce wai mijin ki wai yana mu'amala da kowa mu'amala ta gari mai daɗi, amma in ya shigo muku gida kaza kaza, yanayi ne yake canja.
Kamar wannan ya yi auren fari, ita wacce ya aura ita kuma babu wani abu da ya dame ta. Bata damu da ta yi masa abinci ko ya baƙi ta karɓe su ko duk babu.
Ko ta burge shi ko ba ita ba ruwanta.
Da ya tashi sai ya kuma auro wata, sai ya auro wata a garinsu, duk ba 'yan gari ɗaya ne. Sai ya zama na wannan yarinya, yarinya ce waccan ɗin ma ta girme ta sosai. Sai ya zama na wannan yarinyar tana ta bi tana kula da irin yadda tafiyar su ike. Haba, yarinyar nan ita wannan uwar gidan bata damu da shi i kula 'yan uwansa ba ko wani abin alheri ya samu 'yan uwansa, amma zuwan wannan yarinyar a hankali ta dinga sa shi ziyartar gida.
Ta.
Ya je ya gaida iyaye da waye da waye. Ba su hannunsu, ba su da irin yalwa.
Yalwa.
Amma yarinyar na haka ta dinga saka shi. Ƙanin babansa ne, wan babansa ne, kakansa ne, haka ta dinga sa shi yana yi musu abubuwa, yana yi musu. Daga ƙarshe ita ta ci nasara a kansa saboda ya fi jinta a cikin zuciyarsa.
Ta. Ta. Kin ga ta canja shi. To haka 'yan adam suke.
Ta canza shi. Kuma ko zai abu sai ya zo ya ce mata, ya kike ganin kin ga kaza kaza an yi kaza.
Ta. Kuma ya girme mata To.
Yarinya ya girme ta so biyu. So biyu ita waccan tana nan sakwab tana zaune kawai. Ƙaramar yarinya ta zo ta karɓe mata gida sai ta ce an mata magani.
Sai ta ce bai da adalci ya tafi gurin wata ƙaramar asiri ta yi.
Eh, ai ca ta yi ma ai kakannin yarinyar malamai ne sun asiri sun ba asiri.
Asiri suka yi. To babu asiri. Wallahi mu'amala sun ce beauty can take you to a place, but character will determine how and how long you will stay.
Sosai. Sosai. Sosai.
Mutum namiji a karon farko yana auren mace ne saboda kyau da sha'awarta.
Da sha'awa sosai.
Amma ɗabi'un mace shi yake fassara ya za ta rayu a gidan mijin.
Sai ya za ƙwarai ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Saboda haka ba iya maza ba ne, mata mu lura da wannan. Da mutane muna wani karin magana ne ko azancin zance da nake yawan maimaita shi a magana ta. Mutane suna mu'amalantar ka gwargwadon amfaninka gare su. Idan amfaninka ya ƙare, wallahi za su yi watsi da kai.
Sosai kuwa.
Idan amfaninka ya ragu, za su yi watsi. Idan kana tsaka da amfani, za su yi haba-haba da kai. Saboda haka yanzu ya rage dabara ta rage na mai shiga rijiya.
Rage ga mai shiga rijiya ba.
Eh, ko ya san ta ina zai shiga. So mu koma zance. To rusasshen gidan aure, irin wannan auren da aka samu gap. Daga cikin yadda ake bin gyara shi shine na farko, rushewar aure batta faruwa rana ɗaya. Gyara shi ma ba rana ɗaya ba ne.
Ba zai yiwu ba.
Wannan mu sa a rai. Ba a warware matsalar gidan aure overnight. Na ba shi haƙuri ya ƙi haƙura, na ce ya zo mu tattauna ya ƙi.
Yaƙi.
Za mu zo kan wannan kalmar ita ma. Tana ɗaya daga kalmomin gyaran aure da suke kuma rusa aure.
Sosai.
Kowa sai ya gane rawar da zai taka. Anty Lami, yanzu baki isa ki ce za ki kira management ɗin gidan Freedom meeting ba. Ba za ki kiran su meeting ba. Amma ke sun isa su kiran ki meeting. To na gaba na ƙasa ba shi yake kiran na gaba zo mu tattauna ba. Ai ya kamata yanzu ki ce management ɗin, amma a fa'ida ta kowa sai ki ce kina son meeting kowa ya zo. Amma a Freedom in kin je ba ki isa ki ce ku zo mu meet.
Ba zai yiwu ba.
To me ya saka mata kuke tunanin na ce ya zo mu tattauna ya ƙi?
Yaƙi.
Wace ce ki?
Yana shugaba.
To kuma an samu matsala dama.
Ai abin da za a duba kenan. Ba kan ku ɗaya ba.
Kuma dama auren ya ɗan samu issue.
Yawwa.
Dama da ne da ana daɗi. In kika ce ya zo ɗin sai ya zo. To amma da ana nan ma kai ya ɗau tiriri. To na farko shine ba rana ɗaya ke rushewa ba, ba rana ɗaya ke gyaruwa ba. Wannan gaɓa ta farko kenan. Duk sanda kika himmatu kika gano gidan aurenki an samu gap, to ki shiga wani halwa, ki ba wa kanki wasu lokuta mai tsawo.
Na to in Allah ya yarda zan nazarci, zan bibiyi yadda zan gyara abun nan. Amma ciwo yakan shiga ma lokaci ɗaya, warkewa ta ɗau lokaci.
Warkewa sai a hankali.
Na farko kenan. Sannan abu na biyu, kowane ɓangare yana iya gyara rusasshen gidan aure. Kowane ɓangare yana iya gyara rusasshen gidan aure. Don maganar ta fito fili, bari na yi daga ɓangaren da shi ne suke ganin ba haƙƙinsu ba ne gyara. Mata. Da yawan mata suna cewa, na kasa mijina biyayya saboda baya kyautata min, saboda baya kaza. Har wata ta taɓa tuntuɓa ta, ta ƙaurace wa mijinta saboda sai dai mu'amalar aure ce take zuwa domin nema, amma bai damu da cinta ba, bai damu da shanta ba.
Mm-mm. Saboda haka mu'amalan ma aka daina.
Na ce to shikenan, yanzu ya yi miki laifi guda ɗaya, kin ɗau mataki, ya za a warware?
To.
Sai ya tuba sannan za ki sauko.
Mm.
Ko ko ke za ki iya fara tuba, ya daina kula ni yana ta fushi, ni ma ina fushi. To yanzu waye kenan zai karɓi ƙasƙanci? Idan gyaran, idan ke kina jin mace, in kin je ba da haƙuri ko kin je gyaran aure ƙasƙanci ne, shi ne da haƙƙin a gyara.
Mm.
To kin yadda shi ne zai karɓi ƙasƙancin don tafiyar ku ta gyaru?
Ba zai yiwu ba fa.
Zamantakewar aure ba ta miji ba ce, ba ta mata ba ce. In ji ɗan zomo da ya shiga cikin 'ya'yan kura, na mu duka ne.
Mm. Na mu duka ne.
An ce ɗan zomo ne a labarin hikima ya shiga ramin kura cikin 'ya'yanta. Suka ce kaifa, ya ce ni ma ɗan uwanku ne.
Nan kuwa ta ina?
Me sunanka? Ya ce na mu duka, na ku duka.
Eh, lallai kam.
Yana zaune idan kura ta yi farauta ta kawo abinci, sai ta miƙo sai ya ce nawa ne ni kaɗai, sai su ce ƙarya ne, sai ya ce ku tambaye ta, sai su ce umma na waye, sai ta ce na ku duka ne.
Mu duka ne. Shi kenan na mu duka.
Daman sunansa na ku duka. Shi zai karɓa.
Kaga shi ya karɓe kenan.
Sai da ta daɗe tana kiwo ta ce ku fito in gan ku. Da suka fito ta gansu a rame. Ta ce ina abinci da nake ta ka ce ai na ku duka, kin ce na ku duka ne, ya cinye.
Na mu duka ya cinye. Mm. Ya cinye.
Ta ce waye ku duka? Ta ce yana ciki. Ta yi kurari ta ce fito kwa yau kananka ya ƙare. Sai ya ce to riƙen takalma na. Sai ya haɗo kunnuwansa biyu ya zuro. Da ta riƙe ta ce takalmin banza, ta yi wurgi da shi.
Shi kenan sai ya gaba.
Da ya dira sai ya gudu.
Ya gudu. Kaga ya fi su wayo, ya yi musu dabara.
Ya fi su wayo. To shi ne na ku duka.
Mm.
An ce da ta bi shi wai sai ta je ta tarar da ya ga ta kusa cin mar, sai ya ga kare a zaune yana huta yana haki. Sai ya je kusa da kare ya zauna. Da ta zo sai ta ce waye a cikin ku na biyo yanzu? Sai ya ce wa kika ga yana haki? Sai ta ga kare.
Kare.
Kai wannan hikimomi na da. Aka ce daga nan ne wai sai kare ya tsani zomo.
Gaskiya. Mm. Lallai.
Zomo kura ta tsani kare.
Yawwa. Saboda haka cinye abinci.
Saboda ita har gobe shi ya cinye abinci. Shi ko kare ya san har gobe zomo ne ya mai shari.
Zomo ne.
To koma zance, auren na ku duka ne. Akwai yanayin aurarraka da 'ya'ya na ciki su suke gyara alaƙar iyayensu. Sun girman da wani auren ya kai ga saki, su suke dawo da auren. To menene ke naki kike ganin ƙasƙanci ne in kin ɗauki salon gyaran auren? To da haka wannan gaɓa ta biyu. Ta farko baya gyaruwa overnight. Na biyu ba mutum ɗaya ne da wurumi da alhakin kaɗai ya gyara aure ba. Kowa yana da alhakin ya gyara aure. Kawai wanda hankalinsa ya kai ko ya saurari irin waɗannan tattaunawar shi ne mai haƙƙin ya kalli zamantakewa auren ya gyara. Labaran tarihin da muka ta faɗa a gidan annabta wacce ta haƙura da kwananta domin alaƙarta da ma'aiki ta ci gaba da ɗorewa ta auratayya.
Mm. Ta ɗore.
Akwai yanayin da in kin kai wallahi kin san ke ce jagwal in aure ya mutu. Ke aka zuba wa giya a kunu. Ɗan gidanku kun siyar an kashe kuɗin an raba. Ke ce babba a gidanku. Balantana ki tafi gidan yarki in kin yaji. Ba ki da inda yake sai dai ku ci ba ku ji ba a kama gidan haya. Ki zama mace mai zaman kanta. To wannan Allah na tuba yadda ake haƙuri da masu gidan haya wata ran su zo suna ci ma mutunci.
Sosai.
Shi mijin ki kasa haƙuri da shi, ki kasa dabarun bari in haƙura da kaza ya banni a gidan kwana nawa ya rage ya mutu ne ta kaba in ma haka kike so.
Haƙura. Subhanallah, in ita ta mutum fa kuma.
Misali, kin gane Aunty Lami?
Mm. Na gane.
Yadda mai gidan haya yake haƙuri, yadda ɗan haya yake haƙuri da masu gidan haya, ke ki kasa haƙuri.
Mm.
Wata ran ki kalli maslaha ki.
Ke ce da kuka ba shi ne da kuka ba.
Sosai.
Yana da mata ɗaya, biyu, ke ce ta uku ko huɗu ma. Kina zumbure zumburen baki da kin yi yaji, kin tafi kin baki space. Wai to za a ƙara aure. Wai ta tafi ta yi yaji ta ba wata yarsu babba ta ce sakarya.
Kai. Kai.
Da ya auro bazawara za ki ba shi sati ɗaya, yanzu ya tafi wajen wata 4 yana moriya.
Wata, Sai kuma ya ƙi ma sauraron ta balle ya ce wai bari ya je biko.
Yana sane mugu.
Eh, ba zai je biko ba.
Aka ce baka je biko ba, ya ce ba zan je ba. Sai na more harka, sai na huta.
To ai kin ga maganin ta.
Ce daman ban da kuɗi sosai, yanzu gashi muna iya cin kaji da indomi.
To shi kenan.
Ce kawai kuma sai in je in ɗauko ta, ta zo ta sa mana ido daman gida ƙarami. To wataran sai kin duba matsala, sannan mu sauka daga wannan gaɓar, maza su ma mu dawo kansu.
Mm.
Dan kana shugaba ba koyaushe ne wai gyara matsalar ku ta aure wai ta dogara a hannun matarka ba. Wai ita za ta baka haƙuri. Wallahi idan maza sun san asarar da suke yi idan ba sa zaune a gidansu, in ba sa zaune lafiya da matansu, wallahi idan an ce su shiga wannan rashin zaman lafiyan ba za su shiga ba. Asara kuke yi maza wallahi wacce ba ta ba sa misaltuwa, kuma wallahi ba za a mai da ita ba.
Ba ta misaltuwa ma.
Duk wanda ya samu saɓani da matarsa shi ne da kuka, ba matar ce da kuka ba. Allah ya ce ya halicci mata domin mu samu nutsuwa a gunsu, sai ka mai da ita abokiyar gaba, tana zaune a gidanka, dukiyarka, tana cin tuwonka, tana amfani da sunanka a matsayin miji, kuma Allah zai tambaye ka akan haƙƙinta, kuma kai ka kasa ɗan mora ka rage asara.
Mm. Lalle kam.
Aka ce ɗan ƙanin in ka tambaye shi a kwatance, in yi ma baka bashi ko ba sai ya ce da ɗan goro zai rage asara.
Eh, sai dai ya ci.
Amma kai sakarai, matar da aka ce tana zaune don ta ma hidima, don ka samu nutsuwa a gunta, don ka ji daɗi da ita, wai kuma ka mai da ita abokiyar gaba, sai ka sa ƙafa cikin gidanka sannan za ka kirawo fushi.
Mm. Mm.
Za ka kira ɓacin rai kana huci kamar namijin zaki. Wanda ya fushi abin tausayi ne, ba wanda aka yi fushi da shi ne abin tausayi ba.
Mm. Sosai.
Suke cewa baƙan maganar da ka gaya min da tana kisa kai za ta fara kashewa. Maza mu daina yadda ta ci abinci da 'ya'yanta suna ta hirarsu suna raha, sun kalli fim sun kalli komai, kana shigowa an yi shiru wai kai kana jin ga boss, sha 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 suka mai da kai.
Mm.
Da ka fita za su yi tafi, ka yi fushi ka ƙi cin abinci, za su sa abinci a gaban su cinye su ce musu quantity.
Ƙwarai. Eh. Su cinye kayansu. Mm. Aka ƙara.
Ƙari ya ƙaru daman ba isa kowa ya yi ba.
Ƙari ya samu.
Ka daina ka gane wane dabarar za ka yi gurin fushi, wane dabarar za ka yi, amma ba haƙƙin mata ne kaɗai ba da haƙuri ba. Da yawan maza da ake cewa sai mace tana gidan wahala ta zauna tana gidan daɗi ta ƙi, wallahi wayo ya fita da lallashi. Wataran sai da lallashi, ba gazawa ba ne, ba gazawa ba ne lallasar matarka, gogewa ne a rayuwa.
Mm.
Wallahi kada ka bari kai asarar wannan nutsuwar da jin daɗin wai don ta yi wani laifi guda ɗaya. Laifin ta ɗaya yana nan sunansa laifi. Ka ajiye shi ka samu hanyar ramawa inda ba za ka cutu ba. Matarka ɗaya ka ƙaurace mata, ita ka ƙaurace ko kanka ka ƙaurace. Kana da buƙatar mace mai yiwuwa mu ce duk bayan kwana ɗaya ka ƙaurace sati 2, daman ita matsa mata kai, gaba ta kai ta gobarar titi a Jos.
Sosai, sosai kuwa. Sosai ya matsa mata ne.
To maza mu zama wayayyu da Allah, ba ko da yaushe ne za mu tsaya in an samu saɓani sai matayenmu sun gyara ba, sai matayenmu sun ba da haƙuri ba. A'a, in ma baka haƙura ba, ka zama mai wayan da za ka rama ta wata fuskar. Abin da kaga tana so zuwa unguwa ne ko menene wataran bi ta can, amma kada ka dinga ramawa akan abin da zai cuce ka.
Haka. Gaskiya.
Kada ka yi abin da Allah zai titsiye ka a gabansa, kuma kada ka yi abin da daman ɗan samun ka bai kai ya kawo ba. ‘Yan gwangwani nawa za ka kawo a dafa ka ɗan samu ka ci, ka kawo kana fushi, ka fita kana rara gefe.
Mm.
To ka zama wayayye, gyaran aure, rusasshen aure ba wai na mutum ɗaya ba ne. Mun faɗi wa'annan, sannan in ƙarƙarewa akan wannan gwaranci ne ko misalan akwai wanda zai iya gyara mana. Wannan lokacin ya wuce. Suke cewa Aunty Lami, lokaci ya wuce da na tattauna faɗa wani damuwarka is a half solve. Kamar an rage an rage an maganin rabi ne.
An rage shi. Mm. An rabi ba.
A'a, yanzu wallahi exposing ne.
Sosai.
Duk ko iyayen matarka ka ɗauka su za su gyara ma rusasshen gidan aure, ko iyayenki kika ɗauka su za su gyara rusasshen gidan aure, wallahi kin ɗau mara cin.
Exposure ce.
Wallahi exposing kika zubar da mutuncin mijinki da naki da na gidanku, su mata su ta ishe su. Wannan kenan. Sannan na uku, dabarun gyara gidan aure, Anty Lami, sun bambanta akan kowace matsala ta gidan aure. Dalilin faɗar mu wannan, kada ki ji an faɗi wata dabarar, ki je ki ɗauka ki ce ita kaɗai ce dabara. Wallahi za ki je ki yi wa kanki kwaɓa. Mu nan gurin gama garin magana muke faɗa. Ke ce za ki kalli mijinki, ki ga ta ina za ki bi. Menene zai yiwu a gurin mijinki, me ba zai yiwu ba. Kai ne za ka kalli matarka, kuma daga cikin kallo maza mu yawaita kallon tushe masomin dawa. Mu kalli matan, mu kalli kuma daga ina suke. Abu na huɗu, rushe gidan aure ƙyalƙyal banza ne, ko kuma menene ake cewa fure ne, shukar ƙarya ce. Matsalar da muke kallo hanhai tana da tushiya. Wacce ta yi na faɗi azancin magana da ta faɗa ɗazu na cewa ta samu matsala da mijin ba ta burge shi, to wata ƴar azarɓaɓi a cikin group ɗin sai ta ce ki nemi ku tattauna in zai fahimce ki. Wannan abin da yake na gwale ki ba shi ne matsalar ba.
Sosai.
Dan Allah mu kalli wannan.
Sosai kuwa.
Anty Lami, duk wanda wani abu na daidai ya daina burge shi, ba laifin abun ba ne na daidan, shi ne da abin bai burge shi ba yake cikin wata damuwa. Idan an yaye mar damuwa, zai ga wannan abin na daidan kuma zai burge shi. Muna yawan buga misali domin mu fito da abin daga nesa. Anty Lami, duk wanda ya sha lemon kwalaba ko na roba ko ice cream ya ce miki ɗaci yake, dan Allah, ice cream ne yake ɗaci ko shi yake zazzaɓi?
Shi yake zazzaɓi, bakinsa ne yake ɗaci.
Da zai warware da zazzaɓi, ice cream zai ɗaci ko zai zaƙi? Me ɗabi'a Ice cream kenan?
Zaƙinsa zai ji yadda yake. Zaƙi da sanyi.
Me shi ko ɗabi'ar bakinsa da ya ce ɗaci, ɗabi'ar bakin a can. To haka yake.
Sosai ba shi da lafiya.
Saboda haka ma'aurata mu fahimci wannan. Ta raina ne, yanzu ba ta jin magana ta. Ka yi maganar da ƙarfi da faɗa kuma ka zama sakarai. Ka gano me ya wannan yanayin ya canja. In ka kautar da wancan matsalar, wallahi wannan matsalar ta zama tarihi.
Ta zama Tarihi kam.
Amma in ka tsaya kana maganin wannan matsalar, shi yasa wani daga cikin masana harkar lafiya ya ce shan maganuwa pain reliever cutar da jiki suke ba taimakonsa ba. Suka ce jiki, ya ce idan jikinka ya maka ƙafarka ka tana zafi ko tana tsikarinka, Anty Lami, to signal take baka, hoto ne take baka cewar akwai matsala.
Matsala.
Sai ka ƙi nemo matsalar, sai ka tafi kake maganin tsunkuri da ƙafa take yi.
Ba ka so ka ji tsunkurin.
Eh.
Amma fa ba warkewa kake so ta yi ba.
Yawwa! To shi ma haka lokacin da aure aka samu wannan, to ma'aurata wannan shine mataki na huɗu ko na biyar, mu gano me ya kawo mu inda muke. Me yasa lemon zaƙi ya koma ɗaci? Kwarkwasa ya ƙi ganin burga ta ƙi, me yasa ya daina gani? Wannan to shine zai taimake mu gurin gyara rusasshen gidan aure. Har maza, dan Allah mu kalla. Allah akwai da yawa da muka tattauna irin wannan Anty Lami, da suka kalli me ya kawo su inda suke yanzu, wallahi sai matsalar su ta warware gaba ɗaya. Sai ya zama ba su da issue ɗarfata ainin. Akwai wanda ya gano ya yadda tabbas da matsala ta raina shi sai kaza, amma Anty Lami wallahi da kansa ya gano, kuma ya gane ni ne an daki biri da rani, bai komai ba ya ga an dake shi, sai ya tuno ya ce ɓarnar da na yi da damuna ce, suna ƙullace da ni. Wataran wallahi akwai wata mata su biyu ne, sai ta yi min waya, muka yi waya ita ba tana da nesa da garinmu, jihar mu ma. Amma kasance wannan abubuwan na gulma na social media sai ya kai saƙonnin.
Sosai.
Sai take cewa su biyu ne a gun mijinsu. Ɗayar in ta tashi duk basa garinsu. Ɗayar in za ta yi biki ko meye mijin zai ba ta kuɗin mota ya komai ta tafi gidansu.
Ta tafi gida.
Ce ita ko wallahi in tana son bala'i Tana son hargitsi ya tashin hankali.
To ta ce za ta fita. Ta ce za ta
Ta ce za ta gidansu. A'a, za ta ko'ina banda garinsu, banda gidansu.
Za ta Za ta fita.
Saboda haka ya tsane ta, ta gama bambami. Na ce mata, to yanzu tunda har da kuka, ki bari zuwa an jima sai mu sake waya.
Ta Wuce.
Haka aka yi. Da na tambaye ta, Anti Lami, wato daga cikin abubuwan da za su faɗi a rediyo ko a wannan midiyan shine iyayen matar ba su so ya aure ta ba.
To.
Sun nuna ma iya ƙiyayya kuma har yanzu bai gamsu suna son sa ba.
A to ko dole ya ji tsoro, ko gidan ne ma ba za ta ba.
Gane mun hanya makawo na ce mata to maslaharsa ce.
Ai ko gidan tunda shi yana son a barsa. Shi ne.
Ki lura ba wai yayi don ƙuntata miki ba.
Sosai. Ta manta ne ita aikin gidansu ne.
Sai da muka zo, to ai iyayen da muka warware da kanta ce kuma wallahi haka ne. Kuma ko ni in naje sai sun faɗi maganar da sai na jawo shi a kansa.
Zai ta ji haushi.
Ke to shi har yanzu kika san me yake ji a kansa.
Shi ne.
Ce har yanzu da wasu maganganun shi yasa uba mai hikima ko uwa mai hikima in suka ga aure ya tunkaro ko ba sa so, sai su ɓoye son ko ƙin. Su ce kada in mutu a yi ba ni in Allah ya ƙaddara yi.
Ya kaddara za a yi auren.
Duk hikimar Bahaushe ce. Zai ce kada in mutu a yi ba ni. To wataran wannan yana to saboda haka duk lokacin da muka ga canje-canje, duk lokacin da muka ga canje-canje a ciki, mu dinga nazari, mu dinga fahimtar menene ya kawo abin, ba ya za mu yi maganin abin ba. Da yawan lokuta maganin abu idan ba mu je da tushe ba, Anti Lami, ɓata wa kanmu lokaci muke. Da yawa muna faɗa da hayaƙi mu bar tushen wutar. 'Yan fire service suka zo, na ce to ai ga wutar can, suka ce ai kasan muke kashe mu.
A to.
Ya ce inda tushen wutar yake.
Inda tushen wutar yake nan ake bi a kashe.
Ya ce ai in ka tsaya kana faɗa da abu, ya ce hayaƙi za ka bi.
Na.
To yawanci sai mun fahimci wannan, wayannan gaɓoɓi ne na warkewar matsalolin gidan aure guda biyar. Baya warwaruwa lokaci ɗaya. Kuma kowa yana da haƙƙin ya gyara wanda ya hankalta. Kuma dabarun gyaran sun bambanta gaba ɗaya, sun bambanta gaba ɗaya. Sannan salon da za a bi gurin gyarawa ya bambanta. Kuma dole mu gano tushiyar matsalar.
Tushiyar matsala.
Dole mu gano wai me ya yaga rigar, me ya kawo tushiyar. Rigar ka ta mutu, kullum kana gurin tela ya gyara, in ba gano ta mutu ai kana matsala. Sai ka je kai menene, ka kashe kuɗin da ya ninka na siyan wata rigar a gurin gyara wata rigar. Wayannan su ne dabaru guda biyar. Za mu ɗauki 'yan uwansu guda biyar. Su kuma wayannan 'yan uwansu guda biyar, salo za mu duba na rushewa aure. Mu ɗauko wata matsalar da za mu kawo ta kamar ƙirƙirarriya, wacce alama ce ta aure ya rushe. To sai mu faɗi dabarun da ya kamata irin wannan a yi gurin gyara wannan matsalar. Wannan gama gari ne wanda ya kamata kowa ya kalla.
Gama gari ne. Yawwa, sai a samo wata wacce tana iya faruwa.
Yawwa, sai mu ga.
Kuma ba mamaki a tafiya irin ta social media ya je ya tarar da wanda hakan ta kasance da shi.
To su sai mu ba da dabara guda biyar.
Dabara.
Amma dai tushen da za ku maimaitawa da wannan tattaunawar tamu da wannan program da irinsa na manyan masana da suka ninka wannan da kuma wa'in sa'annin wa'innan shirin baya ba da waraka ta matsalar gidan aure. Duk mai yin magana yana hasaso wani abu ne da ya taɓa faruwa a cikin iliminsa, ko a kansa ko a kan wani nasa ko ya ji labari.
Wani nasa.
Idan wannan abin ya bambanta da salon naki da salon naka matsalar, maganin warwarewa ba lallai ya yi maka. Mu dinga lura da yawa wani ya fuskanci matsala shigen taka sai yake baka irin maganin. Kamar matsalar gidan aure ciwon kai ne. Kowa da dalilin ciwon kansa. Wani stress ne, wani hawan jini ne, wani ciwon gaske ne, wani kaza ne, wani migraine ne, shi kan ne yake ciwon.
Yake ciwo.
Wani ba kan ba ne, kan ba da alama yake. To kada ka yadda maganin ciwon kai dole maganin ciwon kai ne. Su ma masu tallansa suna cewa idan kwana biyu baka warke ba, suna gaya ma da wani abu.
Ka tafi gurin likita.
To da wannan shirin da makamancinsa, mu daina ɗaukansa ƙololuwa gurin warware matsalolinmu, haska fitila yake. Shi harkar gidan aure kamar cutar AIDS ne, heart to heart ne. Idan ka ga damu kana ganin wani mai yin program ko wani program da ake, kana ganin sun fahimci shigen matsalarka, ka nemi hanyar reaching ɗinsu, ki nemi hanyar zuwa gare su, ku tattauna. Daga tambayoyin da za su yi miki, za ki ji wata amsar da ba ita suka faɗa ba a gurin tattaunawa su.
Za ka tattauna ƙwarai.
Saboda tattaunawa wannan gajeruwa ba za ta ba da dama ka hasaso komai ba. Shi yasa ake cewa a addinance akwai bambanci tsakanin shari'a da fatawa. Ma'aiki ya ba da fatawoyi, addini ne, amma kuma wataran a gurin karatu daban. Wani ya zo ya ce wani aiki ne ya fi alheri, ya ce sallah a kan farkon lokacinta. Wani ya ce wani aiki ne ya fi alheri, ya ce bin iyaye. Mutanen yake kalla, inda ya ga rauninsa ko kuma yanayin da ake ciki.
Eh, sai a ba su amsa daidai da tasu. Eh, da ake ciki.
Akwai daga cikin malaman mazhaba, Imam Ahmad ko wani shi, ake cewa fatawoyinsa ma akwai na farkon rayuwarsa, akwai na ƙarshen rayuwa.
Ƙarshen rayuwa.
Abubuwan da ya gani, nan abubuwan da yake gani. Amma daga ya tafi ya tafi kuma yanayinsa ya canji, ya ga wasu abubuwan, ya bar garin da yake, sai zan fatawoyinsa suna iya canja. To shi ma haka, duk wanda ya ce muku ga wata dabara kaɗan in kin yi kin warware matsalarki, yaudara ce. Wani ya ce zai faɗi abubuwa ko guda 9 ne ko 10 ko 11, in dai kin yi mijinki ba zai ƙaro miki kishiya ba. Shi mai faɗa fa, Anti Lami, matansa huɗu ne ko nawa aka ce. Na ce ta farkon ce ba ta yi ba, shi ne ya ƙaro ta biyun ba ta yi ba, ta ukun a'a.
A to shi isa.
Bilhassali ma ƙara aure, za mu zo mu magana a kansa, ƙarin aure da rayuwar kishiyoyi da menene rayuwar zaurawa, ƙarin aure da yawa dai suna nan, mai jagora tana rubutawa. Da yawansu ba laifinki ba ne yake sawa miji ya ƙara aure, ba gazawa ba ne, ko da ya faɗi gazawarki, wallahi dabaru ne na wai dai ya samu uzuri. Ɗan kura, da kura ta ga ɗan akuya a gun shan ruwa. A labarin hikima na Aminu Kano, sai ta ce mashi kai ka zagen waccan shekarar. Ya ce ni ban shekara ba a duniya.
Ba a to.
Ta ce to wanka ne? Ya ce wallahi ni kaɗai ne a gun mahaifana.
Kaɗai ne to.
Ta ce wallahi sai na cinye ka. Ya ce magana kenan.
Ya ce shi kenan an zo gurin.
Daman dai cinye nin kike so.
Magana ta ƙare ake so a yi ba. Sauran mu minti 2.
To wata ran in ma ya faɗi laifinki zai ƙara aure, wallahi faɗa idan dai ya samu a kansa wani ɗan abin dogaro. Ba malam ka auri mace kullum girki kullum kaza ka, wallahi duk faɗa yake ba shi kawai dabara ce na dai ɗan samu wani ƴan makarkaɗa. Kar ki ɗauka kin gaza. Ita ma da ya ɗauko ba wa lokaci lokaci. Wallahi da yawan su ƙyalƙyal banza ya ɗauko. Wata ya ga ana kula da ita, ke ya kasa kula da ke, ta burge shi. Idan ta zo ya kasa kula da ita zai watsi da ke.
Je sosai sosai. Ita da yake da sabo ma.
In ya kasa kula da ita, in ya kasa kula da ita ta komo yadda kike ko ta ƙasa da yadda yake. Wata ta je wani gida ta ce wai wace ce amaryar ne? Ta gansu dai ta ce to ai ke sai na ga kamar ma kin fi kama da amarya.
Dis abin tausayi.
Ta ce to ai mu mun wallahi kuwa kuma ta kusa haifa amarya.
Kaji wacce take gidan ma kenan. To inda sabo ta saba ne.
A ta sabu ta girma.
Ai sabo ma wani abu ne.
Saboda haka kada mu ɗauka wa kanmu laifi, kada kuma mu ɗauki wannan matsala ce da dole ta warware matsalolinmu.
Haka ne. Haka ne.
A duk dabarar da za mu faɗa, in kin kalla ki kalli yanayin gidanki, ki kalli yanayin mijinki, ka kalli yanayin matarka, ka kalli yanayin gidansu, ka kalli yanayin gidanka, ka kalli yanayin rayuwar da muke ciki.
To za mu gintse shirin a nan saboda lokaci ya riga ya kawo, amma 07035151376 ita ce lambar da idan kuna da neman shawara ko kuma akwai wata tambaya sai a turo mana.
Allah ya datar da mu.
Za mu gintse shirin a nan insha Allah sai wani satin idan Allah ya kai mu. Azima Sani Haruna ita ta sada ni da ku a madadin Malam Abdulkadir Ali Ahmad Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To muna fatan Allah kuma ya ƙara haƙuri. Assalamu alaikum daga ni Lami Sumayya Murtala.
Amin ya hayya qayyum.